Assalamu alaikum, barkanmu da saduwa, barkanmu da wannan lokaci. To kamar yadda kuke gani, tafiya ta daɗe da yin nisa, kuma a wannan bidiyo ɗin zan ɗan ɗauke mu ‘yar ƙaramar tour ne dangane da shi ainihin Remitano. Da farko wannan application da zarar ka buɗe shi 20 ga watan 10, a yau kenan, a yanzu da nake wannan maganar, za ku ga sanarwa kamar haka inda aka rubuta "From 2010 users can officially swap RENEC to USDT on Remitano." So in kana so ka ga ƙarin bayani, you simply click here, wanda zai buɗe maka browser inda za ka gani, ko kuma ya buɗe maka shi ta cikin application ɗin. To yanzu zan yi clicking wannan gurin saboda in ga bayani sosai akan bayanin yadda za a yi swapping ɗin RENEC zuwa USDT. Abin da za a kiyaye da shi shine yanzu haka RENEC yana kan matakin da ake cewa mataki na ƙarshe, wanda bayan shi ne za ka iya dukkanin wasu al'amura. To amma kuma akwai lock amount da mutum zai kula da shi, wanda shi ne mafi ƙaranci ko kuma shi ne ainihin cikakkiyar dama da za a baka, ko kuma adadin RENEC wanda za a baka ka canja shi zuwa USDT, ko kuma ka yi duk abin da ya kamata da shi da kake buƙata. To a yanzu ga ɗan bayani nan da suka yi, wanda sun saka mana misali kamar haka, inda suka nuna mana "Renec mainnet officially enable swap." A yanzu haka a RENEC an riga an yi enabling ɗinsa, za ka iya swapping ɗinsa zuwa Tether. So gashi nan following agency, following Genesis block. Bayan an riga an samar da wannan Genesis block da muka yi bidiyon sa a baya, shine cewar a 1st October an riga an creating Genesis block, wato block na farko wanda bai parent block kenan akan blockchain ɗin Remitano, wanda officially ya shiga third phase, kuma an yi testing ɗin dukkanin wani abu. Wanda bai kalli bidiyon ba, ina ganin shine video wanda na yi recently a kan shi Remitano exchange, kuma za a samu bayani sosai dangane da wannan. To amma yanzu mu je zuwa for the first time. Gashi nan dai bayani ne suke yi wanda za mu fassara shi da Hausa. For the first time after a lot of waiting, aka ce bayan daɗewa da aka yi ana ta jira, users will be able to swap RENEC. Mutane masu amfani da Remitano exchange za su iya yin swapping ɗin RENEC ɗinsu on October 20, wato 20 ga wata, daidai wannan lokacin da nake wannan magana mun shiga wannan lokacin. So za su iya yin sa akan wannan pair ɗin RENEC to USDT, wanda yake akan liquidity pool ɗinsu wanda yake kan website. Alright, so gashi nan bayanin yadda yake, wanda suka ce farashinsa shine 0.1 USD, daidai yake da ƙwaya ɗaya da mutum zai iya. So wannan za mu tafi yanzu directly kan wallet mu ga abubuwan da za mu iya yi, ko za mu iya yin swapping ɗin shi ko kuwa. So yanzu zan yi login zuwa ga account ɗina, wanda hopefully za ta buɗe mini. Ina kan system ne, application ɗinsu na desktop, kuma zai bani dama ne linking zuwa ga Gmail ɗina, inda za su tura min da email address na yi verifying ɗin user ɗina a kai. So yanzu gashi nan zan yi amfani da email ɗina, inda zan je bayan na yi signing in da ita za su tura min da link. So yanzu za su tambaye ni ainihin email ɗin da zan yi sending link, wanda inda akan application ne kamar yadda kuka sani zan tura ne, zan taɓa wannan Gmail a logo ɗin ne, inda zai kai ni directly zuwa ga account ɗina, tunda na riga na yi login ɗin shi akan Android. To amma yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, bana son video ɗin ta tsawo, saboda haka bara mu je direct mu tambaye su mana da link wanda za mu dawo mu buɗe shi a cikin application ɗinmu. Wannan shine Gmail ɗin da nake amfani da shi currently, wanda zan ci min send link, zan tambaye su su tura min da link zuwa ga email ɗina, wanda bayan sun tura za su sanar da ni cewa alright, akwai kuskure, ay427532@gmail.com, na sa gmail. Ina magana ina rubutu, wanda hakan ya haifar da wannan matsalar. Na gyara, wanda yanzu sun tabbatar da cewa na je ne checking email ɗina, wanda bara ne bringing in the app, sai na gani idan sun tura min da link ɗin, wanda da zarar na taɓa shi ne za su linking ɗinsa zuwa ga wannan application ɗin. To yanzu gashi nan ina login ɗin email ɗina, wanda bayan ta gama loading zan taɓa link ɗin da suka tura min da shi. Network yana ɗan bada matsala, amma bara mu ɗan jira shi kaɗan ya buɗe.
Still yana login. Alright, so inbox ya buɗe. Message na farko gashi nan daga Remitano ne, wanda still bata gama loading ɗin email ɗin ba. Wannan recent email ne na swap da sauran bayanai. Bari na ƙara searching ɗin sunan abun namu. Let me see. Bara ne searching Remi. So nake na sami recent email ɗin wanda shi ne za su turo min da link ɗin. Na kan Microsoft inbox ne wanda mostly. Alright, still da yana fetching ɗin result. Alright, so da dama desktop application ɗin yana da updating ɗin kanshi da kanshi, saboda haka ne nake da sha'awar amfani da shi. In kuka lura, ga email ɗin nan ta sauka. To log in, gashi nan sun turo min da key, wanda simply kai clicking ka buɗe email ɗin, wanda kana taɓa link ɗin da suka turo ma zai koma ya notifying ɗin application ɗin da yake kan system ɗinka ya buɗe maka shi. Idan kana da system, ina recommending ɗin wannan application ɗin saboda kusan yana da security, sannan kuma abin da ya shafi abubuwa da suka shafi Google Authenticator da kuma kai ajiye dukkanin abubuwanka a guri ɗaya. Wannan abin zai baka dama, yawwa, zai baka dama ka tura shi. Gashi nan yanzu sun gaya min, "Here is the link for you to get into Remitano." In kuka lura, gashi nan ina highlighting ɗin shi, yana nuna min link ɗin. So yanzu na riga na taɓa shi, wanda bayan na yi clicking ɗin shi, in kuka lura da kyau, ya yi bringing ɗin browser sama. Ga ta nan tana ƙoƙarin loading inda za ta ce Remitano ya buɗe min. Yanzu browser ɗin, tunda tana kan system ne, tana tambaya ta always ta ringa bani dama ina buɗewa da application ɗina, wanda shine abin da ya fi kamata a ce tun farko na yi, wanda na bata umarni. Yanzu haka za ta yi min launching ɗin Remitano app ɗin, wanda daga shi ne na fara login in. A bidiyon ne ma take da tsawo, to amma dai a yanzu haka dai finally bara ne kulle wa'annan duka dai abubuwan da muke buƙata ya zo. In kuka lura yanzu gashi nan ya yi sensing ɗin cewa na shi dama ya buɗe min application ɗin Remitano Exchange. Alright, so gashi nan na ce ya buɗe min, wanda gashi nan zai yi bringing ɗin application ɗin up, zai restarting ɗin shi kuma ya bani dama na shiga. To in kuka lura, gashi nan ya yi restarting, ma'ana authentic user ya shiga cikin application ɗinsa kenan. To kar ku manta na ce muna so za mu gwada mu gani a yaya balances ɗin za su kasance a kan shi a RENEC ɗinmu da shi, wanda kusan wannan username ɗin kusan shine wanda za mu yi amfani da shi a matsayin example account. So gashi nan yanzu yana nuna min. Alright, so bara mu koma kan market ɗin mu gani idan sun fara swapping ɗin shi. Sai ka zo simply, sai ka zo ka buɗe nan, sai ka taho sama, za ka taho inda za ka shiga swap. In ka taho ga swap farko, wanda in ka taɓa shi zai nuna maka me za ka iya yin swapping. Duk da cewa a yanzu haka suna kan 'yan gyare-gyare, za mu yi ƙoƙari mu gani cewa shin zai ɗauko mana RENEC ɗin ne, mu gani za mu iya siyan wannan amount ɗin na USDT. To yanzu zan yi selecting ɗin coins in gani idan an mana listing ɗin RENEC ɗin da za mu iya siya, sai mu gwada mu gani. Idan kuma still ba su gama updating ba, wannan dai ita ce hanyar da ake bi wajen a yi swapping ɗin coins ɗin da ake da shi. To a yanzu haka gashi nan dai muna ta searching ɗin coins, wanda a yanzu haka dai har yanzu ba su gama updating ɗin wallets ɗin mutane ba, wanda suna yin sa ne bit by bit. Amma idan ka ankara da balance ɗinka, za ka ga misali Abin da kake da shi already ya ƙaru, amma za su bar shi ne a matsayin basic amount ko kuma abin da ake kira estimated balance ɗinka. So wannan dai saboda mu samu ɗan insight, bara mu koma kan ainihin main wallet ɗin mu gani me za mu fuskanta a kan wallet ɗin, wanne canji za mu gani. Sai mu taho gefe, muka taho, so bara dai mu taɓa ma RENEC ɗin. Ai ga RENEC nan, ai mun saba nan muke taɓawa mu mining. So bara mu gani me za mu iya yi yanzu a kan shi. Alright, so a yanzu haka da akwai RENEC a cikinsa. To bara mu ga me za mu iya swapping. Bara mu nemi coins, mu searching ɗin coins, view all coins. Na biyo wata hanyar ne ba hanyar kamar ta ɗazu ba. Ina so na ga dukkanin coins ɗin da mu iya. Alright. Okay. Yawwa. To in dai ka yi tanadi kuɗaɗenka, saboda tun safe yau ake ta samun matsaloli na P2P da sauransu, yana da kyau ka ajiye asset ɗin da za ka iya siyan RENEC da shi. Sakamakon RENEC ɗin nan da muke gani zai yi tasiri mai yawan gaske, kuma kamar yadda suke cewa, "Something huge will come." Tabbas RENEC is huge thing. Saboda haka ina ganin dai idan muka tabbatar da cewa RENEC ɗinmu zai iya canjawa, za mu iya swapping ɗin shi, za mu zo da wata video ɗin. Amma kada ka yi giving up akan RENEC ɗinka, ka riƙe shi da kyau, kuma inda hali ka sayi wani. Ba tare da ɓata lokaci ba dai, na ga bidiyon tana nema ta yi tsawo, sai mun ƙara haɗuwa a bidiyo na gaba kamar gobe kenan.